Ƙudura.
Ke Murja? Murja? Haba Murja. Ina ta kwala miki kira tun akan kwana kina jina, amma kin yi banza da ni kamar ma baki san waye kiran ki ba. Ai ko ba komai kira duba darajata da mutunci na da sanin ko ni waye, ki tsaya ki saurare ni, amma ba in ta kwala miki kira kin yi banza da ni ba. Kar fa ki manta, ni fa so nake na haɗa alaƙa da ke mai ƙarfi.
Musa, Musa.
Musa? Kai tsaye Musa? Ba wata ƴar kara na Alhaji Musa ko Unkul Musa ko Yayan Musa?
Ai da ne wannan da ban san kai waye ba, da baka fito min da wannan siffar taka ba.
Ni kike gaya haka, Murja?
Ka sani halaƙar da ke tsakaninka da yayata don tana aiki a gidanka ne, kuma ni ba son zamanta a gidanka nake yi ba. Amma ni da kake gani ba irin ta bace ba. Idan ka ƙara shiga harkata, wallahi sai na wulaƙanta ka a cikin layin nan.
Wallahi. Murja! Murja, muna miki magana kina jina. Murja! Kina tafiya ina miki magana? Murja! To wallahi Murja ki sani, sai na wulaƙanta ki a unguwan nan. Sai na ƙasƙantar da ke, sai na ƙasƙantar da iyayenki da danginki. Murja, wallahi sai na hana ku zama a unguwan nan. Sai kun wahala iya wahala matuƙa gaya a guna. Sai kin gane cewa ni ba sa'anki ba ne. Na fi ƙarfinki. So nake in taimake ki, amma kin karya hanyar da zan taimake ki. Sai na ƙasƙantar da ke a cikin wannan anguwa. Sai kin zo kin durƙusa a gabana kina kuka kina ɗaga hannu kina ka taimake ni, ka yafe min, ka mun uzuri, ban san haka za ta faru ba. Ni kuma a lokacin zan sa kafa in shure ki.
Ina so ki sani, idan har ke gidanku ba su da mutunci, to mu gidanmu ba haka ba ne. Kuma wallahi daga yau in har haka ta sake faruwa, wallahi sai ne miki rashin mutuncin da baki taɓa tunani ba.
Haba Sadiq, na zata ka ma zo bikon babanka ne ai. Kai ma dai Sadiq, tunda babanka bai ce bai suna ba, to kai mai ruwanka ma, ko kai ma ka san na yi ma. Kawai dai ka san na fi ƙarfinka ne.
Kiya ne yarinya. Wannan magana faɗi ke ƙara. Ai ita giwa ba farautar ƙananan mafarauci ba ne, ba kowa ke farautar ta ba. Kuma tunku ya san jibar da yake wa kashi.
Ya ka gani?
Yarinya, yaya sunanki?
Sunana Shafa Karɓa.
Shafa Karɓa. Da kyau. Ni kuma sunana Ada'u Bayarwa. Kin ga ke Shafa Karɓa, ni kuma Ada'u Bayarwa.
Shikenan. Ni ma na ji daɗi da ka canza suna ka koma Ada'u Bayarwa.
Na gode. Wannan ma ai ba wani abun in ke Shafa Karɓa ce ni. To, wannan sai ka ce kura? Ai, kowa ya ci ladan kuturu. Dole ya mashi aski.
Waye? Waye? Au, Fatima ce? Wa alaikum salam. Yawwa Fatima. Lafiya lau.
Umma ce ta ce kina nema na.
Ƙwarai. Yawwa Fatima.
Wai ke baki da wani manemi ne?
Hajiya, ina da wanda nake so. Malam da ya gama tare da shi ya mai rashin mutunci.
Ya yi masa rashin mutunci? A kan me? San shi ne baya yi ko kuma yaron ne ba shi da halaye mai kyau?
Umma, wallahi ni dai gaskiya yaron nan yana da hankali kuma yana da hali mai kyau, ni dai kawai dai na san yana shaye-shaye.
Ha, ki ce ba shi da hankali. Ina hankali a wurin ɗan shaye-shaye? Amma ki ce wai wani ai ni na san yana da hankali. Ina hankali a wurin ɗan shaye-shaye?
Hajiya, yana da hankali fa.
Ai babu wani hankali a wurin ɗan shaye-shaye. To ko ni da kika ga nake zaune a nan ba malam ba, ban amince ki aure shi ba, ban lamunta ba. Ɗan shaye-shaye? Samun ya je ya ji ya jab ya zo ya daki banza? A'a, ba zai yiwu ba wallahi. Amma mahaifiyarki ta bani mamaki. Amma ta zo hannan ta gaya min abin da babu da wanda akwai. Ta faɗa min cewa samsam ma baki da manemi, ashe ɗan shaye-shaye ne. To ban yadda ba.
A ita Umma bata san shi ba.
Saboda haka ki tashi ki koma gida ki gaya ma maman naki ni ma zan zo har gida in same ku. Dalilin me? Dan shaye-shaye a zuriyanmu ba zai yiwu ba.
Hajiya, zan gaya.
To shi kenan. Ki gaida ummar taki. Hai. Yaran yanzu ba kwa sanin abin da zai muku. Ɗan shaye-shaye? Me za ki ci da ɗan shaye-shaye? Ya je ya gama shaye-shayen shi ya zo ya miki rashin mutunci. Ki ce wai yaron kike so, me za ki ci da shi?
Haba, to bari ki ji in gaya miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba za ta yi ba. Duk daga kafar da nake yi, na fuskanci nema ake yi a kai ni kwano ko in ce an kai ni kwano ma. Nema ake a yi mun rashin kunya, a yi mun fitsara.
To kai yanzu me kake so in maka? Ni kake nuna dabancin ka yau a cikin gidan nan?
Sai in dalla miki mari.
Iliya, Iliya, ka uwaka baka dalla mu da mari ba, uwaka. Wala kwana mari.
Wa ka zo ka tarar na ce zan kwaɗa?
Ba ta sa uwarka ba? Za ka bare ta? Uwarka Iliya.
Ni kake zagi?
Wannan ba ta sa uwarka ba? Za ka mare ta?
Ka zage ni? Akan wannan ka zagen?
Ba ta sa uwarka ba? Za ka bare ta?
Gaskiya fa.
Iya?
Gaskiya, gaskiya. To ai dole ka zo kana zara ido. An mun rashin kunya, ina bin kadin hakki na. Ka jiyo ana masifa da baba kayanka. Shine saboda ana trade by barter.
Ka tuwa ka Iliya.
Iliya, tsakanina da kai Allah ya isa.
A banza uwa ta ce ke?
Wallahi sai ta maka, dan uwarka ma haka ta tafi ta barka, ta tsine maka tukunna ta tafi ta barka.
A gabana ma aka yi.
A to.
Tambaɗaɗɗen irinka. Wallahi da ka tirsai kai kai ba, da ka tirsai kai. Ai ya wuce ma Allah ya sai wuce ma.
Allah ya isa.
A'a, trade by barter ma.
Mai trade by barter din mai. Ni za ka iskanci.
Kamar ya kai za ka yi abun nan. Zan yi zagi.
Ka daɗe baka zagin ba.
Wallahi zan.
In dai kai ɗan iska ne ce ne tak.
Yau ƙarshen rashin kunyar ka ya zo a gidan nan, Iliya.
Yawwa.
Duk abin da kake ina kallon ka kuma ina jin ka.
Tsimiyar ka daba ce, to gashi nan.
Daɗin yan raba a gida kenan.
Eh. Burma masa wukan nan a wuya.
To zan yi salatin annabi.
Mara kunyan balla, mara kunyan wofi.
Amma dai ke uwanmu ce. Uwanmu ce ke.
Ba za ka yi shirin ba kenan.
Ba haifi ɗan iska ba.
Kai ma ka isa ka hana komai.
Ba a ayo ban isa da kai ba, sai an cire maka kai bayan na bar gidan nan ga uwar da za ka yi.
Ka je ina?
Ina ruwanka?
Burma masa wukan.
Burma masa, cire maka kai.
Tun ranar rashin kunya tasa dama duk ta cikin gida ba wanda yake renawa sai ni.
Ta zo ƙarshe, kwantar da hankali.
Ishirinki ga haihuwa ta rana. Sai yau kafiri kai. Tunda kai dai barin ka a doron ƙasa ba shi da amfani.
Burma mai ita a wuya.
Baba, ai abin da addini dai zai abin nan ko?
Ka uwaka.
Ka fa isa.
Uwaka nace.
Ka isa ne.
Tun ƙarya Ce baka dan ba.
Ba isa da kai ba.
A'a, da Allah ka daina wannan magana. Kai fa kake magana.
Sannu da zuwa. Sannu ka dai. Me kake yi a nan na ganka ka haɗa fuska, baka cikin gida baka waje?
Baba, kawai abin da na gani ne kawai ya ɓata min rai. Shi yasa kaga har na tafi kuma na dawo gida. Saboda ni abin da na gani ya mugun ɓata min rai, baba.
Gaskiya ne.
Baba, ya za a yi kamar yadda kake da kima a cikin garin nan, a ce wai ka rasa da yaran da za ka tsewa da su sai da wayancan yaran? Yaran da duk garin nan an gewaya musu tsinke ba hankali ne da su ba, kawai ka je ka tsaye da su. Ko ni ne na je ne tsaye da wannan yaran, tunanin da za a yi min a garin nan sa za a ce ina neman wata daga ciki. Amma kai ka ji tsakiyar layi, duk girman ka da kimar ka da ake gani a nan garin, amma kai baka ga wannan ba, ka je tsakiyar layi ka je ka yi tsaye da wata, ka yi tsaye da su. Ta ya za a yi baba ka kira ni ni kuma in zo gurin? Me zan ce in na zo gurin? Ko ko in na zo mutanen gari suka gan mu gani ga ka a gun, me za a ce?
To ka rabu da mutan garin. Yanzu ni da na kira ka a lokacin ka ƙi zuwa. Kai kuma ka san abin da Allah ya tanada a kanka a matsayin ni na haife ka, na kira ka ka ƙi zuwa. Wanne ya fi illa? Da abin da kake tunanin da kuma wanda ni kai mun. Ai na kira ka ka ƙi zuwa.
Ni gaskiya ba zai yiwu a ce ran nan fa ina zaune suka zo za su ci mana mutunci a cikin gidan nan, zan magana ka hana ni. To wallahi daga yau duk wacce na sake gani a tsaye da kai da ita a cikinsu, wallahi sai ne mata illa. Ko wace ce ita kuma ko 'yar wace ce. Ni ba zan iya yin wannan haƙurin ba. Ya za a yi su zo su ringa gaggaya ma magana kuma wai ka ringa ɗaukar ƙafa kana zuwa gunsu? Ba za ka ringa zuwa gidan iyayensu kana samun su ko me za ka gaya musu ba? Nan dai ai wani bai gani ba, ko kuma ka kira su cikin gida ka yi musu ko mene.
To.
Amma ya za a ce sai dai ka je kan layi ka haɗu da su, don kawai duk inda muka je a ringa cuna mu da baki. To wallahi duk yarinyar da na sake gani a tsaye da kai, wallahi tallahi na ci mutuncinta, ko wace ce ita. Su je su samu manyan mun wa'insu ga manyan nan, sai dan sun ga kai ne mai haƙuri kawai za su zo su ringa raina mutane hankali.
To ya isa. To in an yi hakan sai me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja duniya da lahira. Ya ce zato har da nasa ba tabbas ba ne. To waye kai? Waye haife ka?
Kai ne.
To ni ɗin kuma ni waye? Wanda ya fi kowa daraja a duniya ga abin da ya ce, ya ce zato har da nasa ba tabbas ba ne. Shi yasa ne ta fama da kai ka yi karatu, to baka san Allah ba, baka san shari'a ba. Wannan ra'ayi ne kake faɗa, kuma duk wannan abin da kake faɗa shirme kake yi. Har yanzu mutane suna faɗin wani abu a kanka, suna faɗi a kaina, kunnenka ne ƙila bai ƙaraso ba. Sai ka je ka yaƙe su.
Shikenan. Amma ku gaskiya baba, in dai na sake ganin su a tsaye da kai, wallahi tallahi sai na ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kansu. Kuma matakin da zan ɗauka wallahi ba zai musu kyau ba. Don wallahi zan iya musu illa. Allah baba.
Yawwa.
Ya za a yi su zo su ringa, saboda tsabar sun gane musu hiru.
To yauwa, to ka ɗau matakin ka musu illa, kai kuma sai Allah ya sa a maka illar. Na farko dai akwai hukuma ta zahiri za ta iya hukunta ka. Na biyu kuma akwai Allah zai iya saka musu abin da ka musu. Wannan ya rage ruwanka. To ina jin ka.
Malam, abin da ya sa na biyo ka cikin gida, na biyo ka ne ina so ka sanar min menene a tsakaninka kai da wa'ancan yaran. Dan hankalina ya kwanta, saboda gaba ɗaya tun da na gan ku a wajen na kasa kwantar da hankalina.
To Sadiq, yanzu in na gaya maka wace riba za ka samu a cikin sanin ka sani sai me?
Ba wani abu ba ne, baba. Kawai ina gudun lokacin da zai zo a ce za ka auri ɗaya daga cikin su wa'annan yaran.
To in na auri ɗaya daga cikinsu haramun ne? Kana da nassin Alƙur'ani ko hadisi ko ijma'in malamai wanda ya hana in auri ɗaya daga ciki?
Ko ɗaya babu haramci a ciki, amma ina so ka sani shigowa yaran nan cikin familinmu, wallahi familinmu zai iya gurɓacewa.
To ina fama da su ne su shiryu, saboda idan ka ga ɗan wani ya lalace, ka nuna ba ruwanka, wannan lalacewar tasa sai ta shafe ka.
Ka gane? Duk wanda kaga ya lalace, a sanadin wani ne ya lalace. To kuma mu aje wannan ɗin. Idan aurarsu zan yi ɗin, menene haramci da ka sani a addinin Musulunci?
Babu haramci malam, amma bai dace a ce ka je duk inda kake da kima a garin nan a ce ka je ka nemi wa'annan yaran ba.
A'a, a'a, tsaya, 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 tsaya. Tsaya, ai babu haramci, ka gama zancen kuma. Ai so nake ka ce min haram ne.
Yara ne fa, na girme su fa, ya za a yi ba hankali ne da su ba ka je ka ce za ka nemi wa'annan yaran.
To bari in fara koya ma karatun tunda ka ƙi zuwa gaban.
Kana ganin rashin ɗa'ar da suka zo suna yi a cikin gidan nan.
Yanzu ma wannan maganar da muke da kai ai akwai rashin ɗa'a. Domin yanzu kaga wannan maganar da muke yi bai kamata a ce tsakanin uba da ɗa ne suke yi ba. Kaga shi ma rashin hankali ne. Abubuwan da kake ka sa wannan irin kaya marasa kyau, ka tara gashi, ka yi waye, duk fama nake da kai. Kwana nawa ne yanzu ka ma fara sa wannan hular? Baka gane taka rashin ɗa'ar ba ne. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yi maganganu akan yawan matansa alaihi salatu wassalam. Amma abin da ya fi inganci matansa 12. To wa'annan 12n ɗaya ce kaɗai ya aure ta a matsayin aure wanda ba na tausayi ba. Ita ce Aisha, Allah ya yarda da ita. Duk auren da ya dan ya taimake su ya aure su. To kuma ya auri Aisha, ina tsammanin yana da shekara 52, ita tana da 7. To na auri wa'annan sai ka gaya min me haramci.
Babu haramci, amma gaskiya baba mu
A'a, to tsaya. Babu haramci, babu kuma
kawai zuban mana da mutunci ake so a yi gaskiya ba zai yiwu ba.
akwai wani mutunci da ya wuce na musulunci?
A'a, a'a baba.
Eh?
Gaskiya baba dai a dai san me za a canja, a canja in ma wata kake so ko wace ce ni zan iya ba da goyon bayan, amma gaskiya baba ba zai yiwu a ce wannan yaran da ba su da ɗa'a kawai a ce kana tsayawa da su wai dai.
A'a. Duk abin da mutum zai yi a duniya da dai musulmi ne yana koyi da annabi ne sallallahu alaihi wasallama ko sahabbansa ko waɗanda suka biyo bayansu. To gashi wadda na gaya maka tsakaninsa da Aisha tana da shekara 7 ne, wannan bakwai nawa ne da ita? Wayannan dukkaninsu sun yi bakwai uku, 21 aƙalla. To ni na gaya maka ni ba ni da niyyar auren kowace mace ma. Amma yanzu wannan maganganun da ka gaya min ina so in yi amfani da su in ga irin hukuncin da za ka mun. Yanzu na yadda zan auri ɗayar ma a ciki ko ma duka biyun.